Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokacin, yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku saƙon tambayoyi, gajeren saƙo na tambayoyi wanda Takalmin Shehu Ibrahim ya tura Dr. Idris Dutsen Tanshi a game da wasu maganganu da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi, wanda Takalmin Shehu Ibrahim shi ma yake kalubalantar Dr. Idris Dutsen Tanshi akan wasu irin wa'annan maganganun. Insha Allah ku biyo mu don jin wa'annan tambayoyin da Takalmin Shehu Ibrahim ya yi zuwa Dr. Idris Dutsen Tanshi, wa'anne tambayoyi ne? Shin Dr. Idris Dutsen Tanshi zai amsa tambayoyin nan? Ku biyo mu a yanzu insha Allahu don jin wa'annan tambayoyi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Yan uwaye na musulmai gidan duniya duk baki dai. Ba shakka ni ne dan makarantar din naku kuma masoyinku mai suna Modibbo Takalmin Shehu Ibrahim a ƙasa nan America, insha Allah. A wannan lokaci ina muku sallama na addinin Islama, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan Allah, wannan guntun tambaya cikin girmamawa, cikin darjatawa zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi, Bauchi State, Nigeria. Alfarman shekarunsa da hurhuran gashinsa. Alfarman janibin annabi, fadar annabi, sai kaskatar da kai, sai ladabi, sai biyayya. Da ya zamana wannan tambayan da zan yi zuwa ga Dr. Idris ya danganci janibin annabi, wajibi ne a gare ni in zo a cikin girmamawa, a cikin ladabi, a cikin kaskatar da kai, insha Allah. Ina roka Dr. Idris kuma ya fahimci alamarin ga haka, ya samu haƙuri ba da bayani. A ga haka al'umman annabi sai a ci amfani, insha Allah. Ga bidiyon da Dr. Idris ya yi jiya ranar Juma'a, November 25, 2023. Tare baki dai mu ji, sai mu isar da namu tambaya a cikin girmamawa, insha Allah.
Ana tambaya, ana samun cin karo tsakanin hadisi da abin da aya?
Ina, abadan, mustahil, gairu mumkin, la yumkin abadan, mustahil, impossible, impossible, never, never, never ever. A samu cin karo, clash tsakanin hadisi da aya, gairu maqul, hankali is unlogic, hankali ma ba zai kama ba. Hadisi wahayi ne, aya wahayi ne, kuma wanda ya wahayin nan masanin gaibu shine Allah. A samu clash, a yadda a samu jahilci, wani ya shigo cikin kara su, wani kada ya ɗauka ya kara su, amma ba su su karo ba, ya dai shi jahilin ya kara su. Muna ji da yawa, sai a jawo aya, wani ce ai ta saba mu wannan hadisi, ai wannan hadisi shi ya kara su. Amma ka samu malamai na hakika, ar-rasikhuna fil ilmi, yaquluna amanna bi kullum min indi rabbina. Amma ka samu jahili, wanda zai iya kara su, ya gwara su, daga nan kuma sai son zuciya ya shigo. Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka. To da ya kamata ya ba mu misali mana mu warware masa, ya ce ga hadisi kaza shi a ganin sa ya saba ma wannan aya, ko wannan aya ta saba da ba mu misali, mu warware masa, mu ce ba su karo ba, kai ka kara su, ko malamin ka ya kara su, ko ƙungiyar ka ta kara su, ko masaban ka ta kara su.
Bayin Allah, alhamdulillah, tare baki dai mun ji Dr. Idris ya kuma ba mu anya, wai sai mu zo da misali aya da hadisi da ke gwada cewa sun yi karo. Au jahilancinka, au malaminka, au mazabanka suka kara su. Dr. Idris, afwan, kama da haƙuri a wannan lokaci, ka fahimce mu kaman tambaya muke yi, kuma matsayinka doktor mun san kana da little training da za ka huskanci alamari with fair mind, clear mind, ba with judgment ba.
Shi sa kaka judge mu kamar yan tarika muna maka tambaya, a'a. Kaka kuma duba abin kamar mu jahilai ne, au malamanmu au mazhabanmu suka kara ayan da hadisin, a'a. Ka fahimci kamar a cikin ka'idodi, kafin a ce hadisin ga ta inganta, bai kamata ta yi karo da aya ba. Wannan ka'ida ne. Shi kuma ka faɗan, ka fahimce mu da wannan. Shi yasa za mu support maganan da ka faɗa, sa'an nan mu maka tambayan mu. Maganan da ka faɗa, ga supportun ka a nan a cikin Riyadu Salihin da Imam Muslim ya taimaka mana da wannan hadisi da Nana Aisha ta ba mu. Wai wa anha radiyallahu anha qalat: kana khuluqin nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam alquran. Nana Aisha ta sanar muna wannan. Wai tabiyoyin Annabi duka Alkur'ani ne, abin da yake hurtawa da abin da yake aikatawa. Shi yasa in yayi karo, she a ajiye wani wuri. Qat'iyyun subut ayoyi, zanniyu subut hadisai. Bai kamata zanniyu subut ya buge qat'iyyun subutu ba. Cikin Suratul Nisa'i Allah na cewa: wa anzalallahu alayka kitaba wal hikima wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Wa anzalallahu alayka kitaba, mu muka aiko maka alkitab, alquran, wahayi, wal hikima ya zama sunnanka. Kisa wannan lokaci na san dokta, bancin mun supportun ka da aya da hadisi kan maganan da ka faɗa, ka san ba jahilai kake ji ba, insha Allah. To ga tambayan da za mu maka da ya danganci wannan hadisi. Wannan hadisi Imam Muslim ya ba mu shi. Imam Muslim ne fal ya rawaito wannan hadisi da ake cewa wannan hadisi an classify ta as ahad. Wai anna Anas radiyallahu anhu qala anna rajula qala: ya Rasulallahi, aina abi? Qala: fi nar. Qala: falamma, na'am, falamma khaffa ar-rajula da'ahu faqala: inna abi wa abaka fi nar. Kuma ji al'amari. Na'am. Sahabin Annabi mai suna Sa'idina Anas, yadda da amincin Allah ya tabbata a gare sa, ya faɗa cewa wa annar rajula, wani namiji, kala, ya ce, ya Rasulullah, ya kai ma'aiki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, aina abi, ina babana? Kala, sai Annabi ya ce, finnar, yana a wutan jahannama. Kala, sai Annabi ya ce, falamma kaffa rajulu da'ahu faqala, ku kira shi. She wannan mutum ran shi ya bata ya wuce. Shi Annabi ya ce, ku kira shi ya dawo. Da ya dawo, sai Annabi ya ce, fakala, sai Annabi ya ce, inna abi wa abaka fi nar, babanka da babana suna wutan jahannama. Hadisin nan kenan. Yanzu sai malamma fuqaha'ul hadisi suka ce bai kamata hadisi ya buge aya ba. She suka zo da wanga aya na farko cikin Suratul Isra'i, gashi a nan ya ce, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Gashi wannan aya cikin Suratul Isra'i, aya ta 15. Wai wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Wai Allah bai azabatar da mutane, bai punish mutane, face ya aiko musu rasulu, manzo. She malamma suka ce, to ga iyayen Annabi, Allah bai aiko musu manzo ba, bai aiko musu annabi ba. Baban Annabi Saidina Abdullah ya bar duniya sannan aka haifi Annabi. Umman Annabi da ta haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekaru 6, ita ma ta bar duniya. Ba su samu manzancin Annabi balle a ce sun ji Annabi suka ki binsa. Shi sa suka ce wannan hadisi ya yi karo da wannan aya. Allah ba zai azabtar da su ba balle hal Annabi ya ce babansa na wutan jahannama. Aya na biyu gashi kuma nan, litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum gafilun. Cikin Suratu Yasin, ya Rasulullah, mun aiko ka ne ka musu gargadi wa'annan da ba mu aiko da kakanninsu manzo ba. Shi sa baban Annabi da umman Annabi na Amina radiyallahu anha da baban Annabi Saidina Abdullah radiyallahu anhu ba su samu annabancin Annabi balle su ce ai Annabi ya musu wahayi, ya ba su risala.
Akan kakanninsu da ba ba su risalan ba, ba su samu manzancin Annabi ba. Sai mutane suka ce suna cikin ahalil fatara, suna a cikin ahali na fitira, wa'annan da suka bayyanu, generation da suka bayyanu bayan Annabi Isa, sa'an nan bayyanan Annabi, wa'annan da ba ya ko musu manzo ba wannan lokacin da su ne ahali na fitira. Shi sa iyayen Annabi suna a cikin ahali na fitira, ba aiko musu manzo ba. Shi sa wannan hadisi kuma suka ce ya karo da wannan aya cikin Suratu Duha, wai ran tashin kiyama Annabi Allah ya bashi halshi da kansa ya ce, "Kai Allah, na gode." Wannan rana Allah wai komai Annabi ka roke mu mun baka. Gashi shi yana kallon mu muna shiga aljanna, iyayensa na wuta. Shi yasa a bamu bayanin wannan hadisi da wannan aya. Na gode ƙwarai, dokta, huta lafiya. Salamu alaikum.
To alhamdulillahi ‘yan uwa, takalmin Shehu Ibrahim kenan a yayin da yake tura saƙo na tambayoyi ana neman amsarsu zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi akan wa'annan tambayoyi da shi takalmin Shehu Ibrahim ya zayyano, tare da fatan Dr. Idris Dutsen Tanshi zai amsa masu wa'annan tambayoyi, tunda Dr. Idris Dutsen Tanshi a dawarsa yana so ne kowa ya gane fi sabilillahi yacce sunna take. So kaga tunda haka ne, Dr. Idris Dutsen Tanshi da fatan zai amsawa shi takalmin Shehu Ibrahim wa'annan tambayoyi don ya fahimci sunna. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.